Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauraron, kamar yadda muka saba gabatar muku da shirin namu na ra'ayin matasa kowane mako, shine za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. A yau muna 16 ga watan Rajab shekara ta 1443, inda ya daidai ga watan biyu ya kwana 18 shekara ta 2022. Za mu tattauna shirin ra'ayin na matasan namu wannan mako, za mu tattauna ne dangance da irin a hana sai da man fetur a na hanyar na tituna, wato na bidiyo wanda ake saisuwa, wanda ba na wurin sayar da mai ba, irin wanda na gidan gwamnati ba. Yani shi ne za mu tattaunawa akan irin ana so a hana, da an fara ga Maradi, an fara ga Zinder, duka jihohi ne suke so su hana sayar da wannan man fetur na kan hanyar tituna na bidiyo, wato suna so su hana. Kuma shi a yan uwa da dama, kuma in ce matasa da dama sun dogara da wannan sayar da mai, kuma yanzu gashi an zo ana so hana su, wanda ke na ana son a kashe mutum 1000 ne da a raya mutum 10. Wannan kuma gaskiya bai dace ba. In dai har sun san da za su yi haka su hana a sayar da mai, to kamata na yi a ce sun samu matasa wata sana'a wadda za su yi, insha Allah su kuma matasa za su iya su bar wannan sayar da mai. Ba haka kai tsaye ba a zaka a ce mutum ya daina sana'a shi don ku cimma burin ku. Insha Allah shine wannan mako zan tattauna kenan, sai zan haɗa ku da abokin aiki na Buhari, sai mu shiga cikin shirin namu na ra'ayin matasa kenan.
To masu kallon sauraron mu, kuna tare da Buhari Awal Gazawa TV YouTube channel. Kamar yadda kun ji abokin aiki na yayi bayani, ma'ana Sha'ibu kenan. To akan wannan bayani za mu tattauna da shi, saboda bayani ne mai muhimmanci wanda a ce bayani ne wanda ya shafi matasan mu baki ɗaya na ƙasa Nijar. Saboda in ka duba akasari duka mafi yawa sun dogara ga wannan sana'a da ake cewa ta man fetur, ma'ana essence kenan. To wannan dalili ya sa muka ce bari mu gayyato muku wa'annan matasan mu tattauna dangance da wannan muhimmin bayani. To kafin dai mu shiga cikin shirin namu, ina son matasan namu su gabatar da kansu ga masu kallon mu. Zan fara da kai na hannun dama na.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Sani.
To masha Allah, DJ Mahar Sani. To sai kuma kai ma muna so ka dan gabatar da kanka ga masu kallon, duk da yake dai ka san akwai baki, ana samun baki suna shigowa. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Suleiman Usman.
To masha Allah, Malam Suleiman Usman, zan iya cewa zan fara da kai. Yani ka ji irin bayanin da mun kai a baya dangance da yanda ake son a hana sana'ar sai da mai bakin titi, yani essence kenan. Sannan in ka duba ka gani, akasari matasan da dama a ƙasashen mu sana'ar da suka dogara da ita kenan, da ita suke cin abinci mafi yawa dai za a ce. To wani ƙarin wani bayani kake da shi dangance da wannan lamarin da ya faru a ce tun da an fara hana tun yanzu?
Na'am, sosai. Na'am, to a'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Lalle wannan maudu'i ne mai kyau ma da faru ne ƙawata ce mu tattauna a bisa kai. Domin gaskiya Allah, matasan mu so da dama, matasan mu da dama suna amfani da wannan sana'a suna rufa ma kawunan su asiri. Saboda gaskiya kusan sai in ce wannan sana'a ce wadda ta jima gaskiya, tunda mu tun iyaye da kakanni muka ga mutane sun taso, kuma tun kafin ma ƙasar mu ta Nijar ta kai wurin samun man fetur nata na kanta na ƙasa, kowa sanin kowa na san man fetur na Nijeriya shi ne muke sha. Kuma ya fi arha, har ma yanzu da aka zo muka samu mai namu na ƙasar mu, to ya ma fi arha bisa ga mai na ƙasar mu. Misali, kuma sana'a ce wadda su da dama sana'a ko matasan mu da ma yannan mu, iyayen mu cikin sana'a na wanda su suna rufa mu kansu asiri, suna rufa mu iyalan su asiri bisa gare ta. To wannan sana'a gwamnati ya zaka rana ta sha son shari'a wannan sana'a, ai kamata ya kamin ka ce ka hana mutane ɗauki mataki bisa kan wannan sana'a, ka hiddo musu abi. Misali, ya kamata a ce gwamnati gidan ya yi tunani bisa ga magana da A samu musu sana'ar da ta dace da ya kamata a ba su madadin waccan sana'a da ake so a rufe musu.
samu sana'a.
Tun da dai ba so ake a samu 'yan ta'adda cikin al'amarin ba. Tun da yanzu matashin da ya dogara wannan sana'a, ita ya dogara da ita, ya ce ya sha ya tuha maka ne asiri, tuha mai uwa ne asiri, an zura na tsaka an ce a rufe mai, to wani zai zanna zai saboda nan kenan kaga in ma an rufe wannan sana'a shi ke sa a samu matsala wadda 'yan ta'addan sun ka zo sun ka taya mashi aiki da ta'addanci, yana sha wani saboda ba aiki.
Babu aikin yi.
Yana zaman banza. An zo an rufe shi da yan kuɗi, dole shi ma shi ta shahada a cikin wannan halaka, wa iyaz billahi. Kenan ba mu fata haka.
Ba a fata.
Mu fatar da muke ga shugabannin mu haƙuri, muna ja hankali gare su. Shi wannan al'amari na wannan maudu'a ta wannan sana'a ta sayar da mai fetur, kowa ya sani sana'a ta wadda mutane da dama sun dogara da ita, sun jima cikin ta. Kuma sana'a ce wadda ya kamata mutane suna rufa ma kanunsu asiri cikin ta. Yana da shawara kenan gwamnati in kace za ka rufe wannan sana'a, to ka fiddo musu wata sana'a da su.
Wadda za su yi.
Misali, in ma son ne ake a ce ana so a bunƙasa man ƙasa na a ƙasa ta riƙa amfani da manta na kanta, to mai sai su duba da irin farashin da ke gare shi a ƙasa.
Tunda kowa sai yanzu mai na ƙasar mu na Nijar farashi ne yana da tsada sama ga wancan wanda ake sayar na Najeriya.
Wanda ake sayarwa a ina.
Ba ɗaya ba ne ba.
Wannan haka ne.
Bisa ga na'auni, tunda ka ga yanzu shi a matsayin ka na ɗan ƙasa Buhari, ba ka iya zuwa station ka zo ka ce za ka sha man ƙasa, tsada ke gare shi, 100 da wani abu yake. To wannan wa Wannan da ake sai su abin da ya yi tsada na kai su shi 19, dala 90 kenan.
Yana da tsada. 90.
Misali ya hau ne ma wani bi ka tare da shi 75, 80 hakan gane yake. 80, 85, 75. To yanzu rana tsaka an zo an ce ana so a rufe ma waɗanda bayan Allah na sana'a, to su ne yake so su koma aikin banza ko su koma ta'addanci ko me gwamnati yake buƙata da su?
Wannan haka
To da Allah mu muna sha hankali ga shugabanninmu masu ruwa da tsaki cikin wannan al'amari su yi duba da wannan magana, tunda na ga wannan magana da an ka fara wannan maudu'i ya wuce kusan sati 2 ma da aka yi wannan magana. Ka ga yanzu har yanki na Maraɗi sun fara an hana musu su wannan sana'a, irin su yankin Zandar.
Irin su yankin
To kaga al'amarin da an dai maganta, amma mu yankuna namu na tawa har yanzu wannan maudu'a ba ta fara kai ba, tunda har yanzu matasan mu suna nan suna sana'a wannan, tunda ni ina da ƙani ma da ke wannan sana'a.
Na'am, amma ga dukkanin alamu suna so ne su hana ta ko ina ne.
Suna so ta ko ina, duk jihohi ne da su hana ta, amma gaskiya wannan ba hayya ce mai kulliya ba a matsayin su na shugabanni. su dubi a halin da matasan mu za su shiga.
To, masha Allah.
Na'am, sha hankali na kenan.
To masha Allah, Malam sai mun ji ta bakin ka dangance da wannan maudu'in namu. Zan dawo gare ka, Maharazu Sani. To ka dai ji kamar bayanin da Suleiman yayi, sannan kuma ka ji irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Nijar dangance da irin bayanin da yanda ake son a hana wannan sana'a tamu ta sana'ar fetur kenan, ma'ana essence na wanda suke cima ruwa ruwa.
Ruwa dai
To wani bayani kake da shi dangance da wannan kai ma?
To gaskiya dai, gaskiya ne ma dai a ran da ina duba da na samu wani labarin na ana cewa ana so a hana wannan sana'a. Kuma gaskiya idan aka ce a za a hana wannan sana'a, gaskiya za to su abin da suke tunani kamar su ce wai rashin tsaro ne, saboda wannan sana'a ne yan ta'adda suke samun man sai sayarwa.
Suke samun.
Yadda kai maza ta yi wurin gidan mai kaje ka shawo mai, su ma suna zuwa su shawo mai, ko wani zo ya shawo ya je zuba musu.
Ya zuba musu.
Su kuma suke wai abin da suke tsoro a yan ta'adda suna samun mai ta wannan hanyar. Ya suna samu suna zuba suna zuwa suna ta'addanci da sauransu. Gaskiya kuma ni a nawa tunani gaskiya gani ke wannan bai da alaka.
Bai da alaƙa.
Bai da alaka da yan ta'adda.
Wannan Gaskiya ne.
Maganar gaskiya. Tun da shekara nan bayan Allah matasa suna wannan sana'a, ba su da wani abu in ba wannan sana'a ba. Kuma yau ka zo kai tsaye baka san cin mutum, baka san sai baka san halin da yake ciki ba.
San halin da yake ciki. Wataƙila wannan sana'a ita kaɗai ce.
Yana taimaka masa yi shi, maybe yana da iyali, yana da aure, bai da wata sana'a in ban da wannan sana'a da zai yi. Ya dan samu abin zai taimaka masa yi ko iyalinsa, ka gani? Kuma kai a cikin kankan lokaci wai ka zo ka ce wai ya janye ya daina.
Gaskiya akwai matsala.
A kai ne ba shi za ka yi ba, taimaka musu za ka yi da wani abu, amma ka iya in za a tsara abin ne a ba su lokaci, misali a ce an ba ku lokaci ko an ba ku shekara ɗaya ko an ba ku wata kaza ku canza sana'a, ko ku a'a yanzu mun da za a yi za mu taimaka muku, ko ku a yi wasu ka'idoji a ko wasu dokoki wanda ya kamata a ce Yau wannan lokaci za su taimaka musu ba tare da an hana su sana'a su ba, suna kan sana'a su, ko ku dai a samu su wani abin yi.
Wanda ya kamata a ce kuma su taimaka.
Kaga duk da su gwamnatin kaga ba iya aiki ba matasa aiki za su.
Hakika.
Kaga yanzu aka ce an hana wani, gaskiya wani zai iya, mutum da yawa za su shiga wani hali.
Za su shiga cikin
wani abu da zai ci ma kaga zai mai wahala. Wani suna ce yana da iyali ko iyaye tsakin sai na sun tsufa yana taimaka musu ta hanyar wannan sana'a.
Ya ko yana nauyin gida.
To kuma kai ka zo cikin lokaci guda kai baka san yadda yake ciki ba, kai kana cikin gidanka da AC, ba ka san ma me yi wahalar duniya ba. Ka ci ka sha, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka kwanta wuri mai kyau, ka tafi inda ke so, ka tafi ina ne America, Faransa, ina ne ko ina ki ta kana ta wa bawan Allah nan shi dan abin da zai ci ma, abincin da zai ci ma ana mara wahala. Kuma ya kai yana sana'a, kuma ka zo ka ce wai kawai wai da ya daina sana'a ya je gida abin nan. So ke ya sata ko so ke zama dan ta'adda ko me ke so?
Na'am, kamar yadda Malam Suleiman ya faɗa.
To ka gani wani abu ne wanda bai yiwuwa ba, zai taɓa ma yiwuwa ba ne suka ɗauko, gaskiya maganar gaskiya. In to su ne ma amfani shugabannin nan. Me amfani shugabannin a kowa sai dai kawai wata wannan mutan kai ƙara a cika ma aljihu da kuɗaɗe ka sai ka ta kashe a kawai. To me amfani wannan?
Matsala.
To wani ce wai su ne matsalar tsaro, ku za kai ku san yadda za ku tunkari 'yan ta'adda. Ba wai magana wani ku zo ku ce mutane a dai mutum ya daina sana'a wai saboda kasa samu mai da duka wani ba ta ce mun fita gaskiya.
Ballantana wannan ga dukkanin alamu bai da alaka da tsaro, saboda idan an ce matsalar tsaro na ai idan ba a hana su je shalkin ma su sha mai ba, su zo a gidan mai kin su sha mai ba.
Bai da alaƙa In ga yanzu misali sun zo ai in ga a ce an taɓa kama wasu ne suna kai musu mai, an kama wani ɗan ruwa ruwa ya ɗauko mai, ai an kama shi an ci shi ɗan ta'adda yake kai ma wannan. To wannan suna da cikin za ce gaskiya an kama wani, kuma ma mun gani an nuna an ce an kama mutum misali suna kai musu. To wannan mun kan muna iya mu goyi bayan haka. Amma kawai kai tsaye kawai ku zo ku ce mutane su daina sana'a su zauna a gida, bai yiwuwa ne.
Wannan akwai
Wannan abu ne wanda ba zai yiwuwa. Kawai in za su tsaya su tunkari 'yan ta'adda, su tsaya su ba su ya kayan aiki na ƙwarai, su tsaya a yi yaƙi da 'yan ta'adda za a yaƙi su.
In ba za a yaƙi su wannan, amma kasu ce za su hana mutane sana'a da suke samu suna ci abinci. So wannan gaskiya ba shi ba ne mafita, maganar gaskiya. Ni dai a iya fahimta.
A iya fahimta ka, na'am. To masha Allah, Malam Maharazu, mun ji bayanin ka sosai kuma mun gode sosai. Zan dawo gare ka kai ma, Malam Suleiman Usman. Wani shawarwari za ka iya baiwa shugabanninmu, saboda zan iya cewa shugabanninmu, saboda su ne dalilin wannan abu. Kenan ka gani ya kamata a samu shawarwarin da za a ba su domin su canza shawara su ma kansu.
Na'am, to masha Allah, Malam Buhari. Lallai ni shawarar da zan ba shugabannin mu su ji tsoron Allah. Da shi duka halin rayuwa duk wanda ke cikin mutum, bari ganin kana wai kai na ke jagorantar ƙasa, an baka matsayi na shugabanci da sauransu. Masoyinka na ke iya hitowa shiga ma ya ce maka ji tsoron Allah. Kuma wanda duk aka ce ma ji tsoron Allah, aka ce gyara kayan ka, ba zai taɓa ma sauke mana ba. Na'am, kenan su ji tsoron Allah, wannan mas'ulanci ne wanda Allah ya ba su. Ranar gobe kiyama duka za a tashe mu gaba ɗaya da mu da su duka, sai kowa an bincika aikin da ya yi bisa doron duniya. Kenan su ji tsoron Allah, dan Allah zai ta wannan sana'a in sun ga ta wata hanya ta suke tunanin 'yan ta'adda ke samun damar da suke shan mai, wannan ba hanya ce mai kulliya ba. Domin kaga su mafi yawa masu wannan sana'o'i cikin gari na suke, ba bakin gari suke ba. Misali, ya za a ce ɗan ta'adda iya tashi ma cuta maka shi da ɗan ta'adda, ka san lokacin da zan ƙwaya bakin gidan mai zo ya sha man na gwamnati In bai sha ma zai iya haɗa hannu da wasu 'yan gari su ɗauki mai su kai mai, misali, 'yan ta'adda.
Gaskiya ka sani.
Kenan wannan ba hanya ce mai kullewa ba. Dan Allah mun sha hankalin da muka yi da su, wannan maudu'a ya kamata su soke ta. Su ba bayan Allah lafiya su samu abin da suka ci su tuhan kanu su asiri. Bakin shawarar da ke ba su kenan zuwa ga shugabannin mu.
To masha Allah, to su ma matasan namu.
Su ma matasan namu, shawarar da nake ba su matasan namu, su ma su ci gaba da gwagwarmaya. Dan saboda wannan duk wanda ka ga an ka ce maka dan gwagwarmaya na dangance da haƙƙi ne ko wani kare mutuncinsa, wallahi ko ya mutu bisa wannan wuri ana mai ikirarin cewa shi ya mutu shahidi misali, ana mai kyakkyawan zato. Kenan su tashi tsaye su yi gwagwarmaya, abin da aka ce ma gwagwarmaya, tunda ba ta waye wanda bai zaka ce zai rufe maka masana'antar inda ka samu abin da ka ci, ka rufa maka kanka asiri da iyalanka, to ka san wannan babban maƙiyin ka ne. Dole na ka tashi ka gwagwarmaya da shi. Kenan shan hankalin da ke ga matasan mu kenan.
To masha Allah, Malam Suleiman, mun ji irin shawarar da ka ba wa matasan mu. Muna roƙon Ubangiji su kai har zuwa kunnuwansu.
Amin ya rabbi.
Zan dawo gare ka, Maharazu Sani, kai ma wani shawarwari za ka bai wa shugabanninmu har zuwa matasan mu baki ɗaya?
To ni shawara dai kamar yadda da shi Suleiman ya faɗa, ni ma dai kamar irin da ya kwatanta yadda ne zan faɗa misali. Kamar dai gaskiya su ji tsoron Allah, wannan gaskiya.
Su shugabanni.
Su shugabannin namu ba. Amma ta yaya za a ce mutum, ta yaya aka yi misali wanda ya samu ya mallaki makami na shi na kansa, ya mallaki abin hawa, kuma a ce wai mai shi ne zai A ba su za su ba su magana da muna mutane za su fahimta.
Mai shi ne sanadiyar. Na'am, na'am.
To wanda zai ci ya samu bindiga, ya samu mota ko mashin na hawa misali, mai zai musu wahala ne?
Gaskiya.
Mai zai musu wahala, ka gane? Yawa su amma dai kawai su sun rasa abin da za su ci ne misali, suka wuto suke so su ƙara. Su ai in ya ce suna so su ɓata ɗari ne ɗaya ba su gyara ba. Ka gane? Saboda wanga ba ita wuce hanya, a tsaya dai a duba a gani masana me ya kamata a yi.
Me ya kamata?
Su tsaya kawai su tunkari 'yan ta'adda, su daina kwana a gida, suna ta su ci mai kyau, su sha mai kyau, suna ta barcin su, amma kuma muna nan muna ta fama mu je mu samu mu zo muna cin rana na ta buga muna ta zafa mun zuwa da sauransu, kuma ɗan abin da muke ɗan samu muna taimaka masa iyayen mu da iyalin, kuma su ce za su hana mu. Kenan kaga wannan ba gaskiya ba zai taɓa yiwuwa, saboda kai sai matasa nawa da suke wannan sana'a?
Da dama.
Sun fi miliyan 100, 100,000 zan ce misali wanda suke da wannan sana'a suka dogara suke rufa wa kansu asiri. Kuma yanzu saboda Allah aka yi a dare a lokaci guda, ƙanƙanin lokaci, ba tare da an ba ku lokaci, an ba ku ɗan lokaci ba misali, ko a zo a ce ku daina. Kin ga wannan abu ne bai yiwuwa. Kuma ni gaskiya abin da ke cewa zan ba ya matasan mu shawara misali.
Matasan mu, na'am.
Ko me kake dai kai ka riƙe gaskiya da amana, wannan gaskiya. Kakka yarda wani ya zo haɗa kai da kai a cuci ƙasar, a cuci ƙasar ka wannan ayuwa, kakka yarda da wannan misali ne ni ma.
Na'am, gaskiya.
Duk wani wanda ya zo ce ma mu musamman gaskiya matasan mu na Nijar gaskiya alhamdulillah mu dai wajen wannan gaskiya zan ce ma gaskiya wajen suna da nema gaskiya, amma wajen irin wai a ce wai sata ko wani munafuci wani gaskiya mu ba san mu da shi. Mu jure a haka, mu ci gaba da neman halalin mu, kan mu yarda wani kawai ɓata gari ya zo haɗa kai da mu, mu cuci ƴan uwanmu, mu ɓata ƙasar mu, ka gane? Kenan wani ba shi ba ne kawai in sana'a za ka yi ka tsaya sana'a ka tsakaninka da Allah. Kai duk wani wanda ya zo ma da wani abu, a wani ya kamata ka yi kaza, ko kaka duba abin da zai ba, ka duba ƴan uwanka da zamantakewa da muke zaman lafiya tsakanin mu, kaka zo ka biya wani can shi bai sa abin da gidan cikan burin sa ko wani abin za ka zo ɓata ma zama da ƴan ƙasar ka, ka tarwatsa mutane, ka sa wasu kai da abubuwan ga sanan dai kan su da mutum Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Wannan Ubangiji sa a dace gaskiya.
Abin da ya faɗa.
To masha Allah, mun ji irin shawarwarin ka kai ma mun Maharazu.
Allah Ubangiji ya sa shawarwarin za su kai har zuwa matasan baki ɗaya, kuma matasan su kasance masu haɗin kai baki ɗaya, a zan tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, saboda idan an yi wannan, hakika za a samu hanya mafita kenan. To ga shi dai mun ɗauko shiri, shiri ya yi daɗi, amma muna son kawo ƙarshen shi saboda yanayin lokaci. A DJ Marius, ka yi ban kwana ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
To masha Allah, kai masu Suleiman.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To masu kallon da sauraron mu, a duka duka nan muke son kawo ƙarshen shirin namu. To masu kallon mu, mun bar ku lafiya, ku huta lafiya, sai wani karo idan Allah ya kai.